Abubuwan da mutane ba su gane ba har yanzu, ba wai sai ka karanci computer science ko information technology ko wani related course da yake da alaƙa da kwamfuta kake iya kwamfuta ba. Mutane da dama wannan abin yana daga cikin abin da yake sa su kaga suke yake rage musu ƙarfin gwiwa. Dalilin yin wannan bidiyon shine ina so na nuna muku ba sai ka karanci wannan abubuwan sannan kake iya kwamfuta ba. Abu na farko shine yadda duniya ta ƙara ci gaba, yanzu kayan ilimi sun wadata, ba irin kamar yadda ake a baya ba. Yanzu bari mu baku misali. Duk abin da ka sani akan kwamfuta ko ka ji ana labarinsa, idan ka je ka shiga YouTube za ka ga ana koyar da bayanai a kansa. Abu ne wanda ya danganci programming ko ya danganci animation ko ya danganci wani modeling, misali dai abubuwa daban-daban. Sai ya zama na kan cewa kana shiga YouTube kana dubawa, za ka ga wani ya koyar da wannan abun. Yanzu idan ka ɗauki programming ko irin gaming using wani Blender ko duk wani abu dai da ka sani wanda yake koyar da sana'ar hannu a kwamfuta, da yawa ba wasu mutanen ba a aji ake koya musu ba. In dai ka ce wai da ilimin aji za ka yi amfani ka zo ka ci abinci kawai, ba za ka ga kana da skills ba. Shi ilimin aji yana ƙara haska maka hanya wanda idan ka zo zai nuna maka idan wani zai sha wahala, kai kuma zai ɗan zo maka a sauwaƙe. Amma duk lokacin da aka ji an yi maganar abin da ya danganci kwamfuta, da ka ji wani abu kawai ka shiga YouTube, ya za a yi ka iya wannan abin? Za ka ga wani ya koyar tun daga 1 zuwa 10, ya koyar da bidiyo kala-kala wanda suke nuna wannan ilimin. To duk wani abu da kake nema, ka shiga YouTube in dai akan kwamfuta ne. Da kai da wanda ya shiga ajin, wani lokacin zai zama na kawai bambancin kwali ne. Shi yana da kwali amma kai kana da skills. So kuma yadda duniya take tafiya yanzu, ba wanda yake damuwa da wani kwalinka. Me za ka yi ka ci abinci ake dubawa, kuma me ka iya, me za ka iya, wani service za ka iya ba wa mutane a matsayin ka san wani ilimi na kwamfuta. Shi yasa na gaya muku mutane da dama ba ruwansu da kwali. To duk wani ilimi idan ka shiga YouTube za ka gan shi, saboda babu wata jami'a a duniya da za ta baka ilimin da YouTube yake da shi a ciki. Za ga duk wani kalar bidiyo idan an koyar da kai aji, in ka shiga YouTube za ka ga wani ya yi abubuwa da yawa yanda za ka gane. So idan ka ji kana so ka fara harkokin kwamfuta, kawai YouTube za ka shiga, ka je ka ɗauki wayarka ko kwamfuta, ka duba ya ake abu kaza, ya ake abu kaza, ya za a yi kaza, ya matsala kaza in ta faru, ya za a yi kaza. So shine kawai ka shiga YouTube ka duba. Kamar yadda nake faɗa, babu wata jami'a a duniya da za ta baka ilimin da yake cikin YouTube. Ilimi ne na kowane fanni. Ina roƙon mutane da Allah su sharing wannan bidiyon yanda zai ƙara wa mutanen da ba su karanci computer science ko wani related course ba, zai ƙara musu ƙarfin gwiwa. Na gode.